Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, Sheikh Aminu Daurawa ya kare kansa akan fatawar shugabancin mace da ake ta cece-kuce a kai yanzu-yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, fatawar Sheikh Aminu Daurawa da ya bayar akan shugabancin mace da wata mata ta yi masa tambaya a bainar jama'a a wajen siyasa, inda ya ba ta amsa akan shugabancin macen da wasu malamai suka dinga caccakarsa akan wannan fatawar tasa na cewar ya yi zarmiya. Inda cikin waɗanda maganganun nasu suka yi tasiri akan martanin da suka yi wa Sheikh Aminu Daurawa sun haɗa da Dr. Jamilu Aliyu Waziri, ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda ya tsaya kai da fata akan fatawar malaminsa, wato marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda duk mun kawo muku jawabin Sheikh Aminu Daurawan a lokacin taron da tambayar da baiwar Allah ta yi masa da kuma amsar da ya bata da kuma martanin da Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya mayar masa. Kai har da jawabin marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da matsayarsa akan shugabancin mace, inda ya bayyana cewa bai halatta ba Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi akan shugabancin na mace. Sai dai yanzu bayan cece-kuce da maganar fatawar Sheikh Aminu Daurawan ta haifar, yanzu ya kare kansa. Sai ku gyara zama domin jin tsokacin jawabin nasa daki-daki.
Nan na je wani taro na permanent sakatarori. Yanzu kwanan nan na je wani taro na permanent sakatarori da daraktoci, duk manyan ma'aikatu da suke ɗauke da manyan mukamai na gwamnati, maza da mata. Sai aka yi taro a Kaduna, a Katsina. To sai shi mai kula da taron, wani Professor Amin Musau, shi America ya zauna, shi yake shirya wannan tarurrukan ake ƙara wa ƙwararrun ma'aikata. To sai aka ce to bai kamata kawai a yi ta bayani, kamata duk sanda aka irin wani a gayyato malami kuma ya ba da nasiha. To sai a gayyato ne, naje sai na bayani na minti 15. To sai mutane suka yi tambayoyi. A ciki akwai wata mata, darakta ce babba a wata ma'aikata, sai ta yi tambaya akan hadisin da Abubakar ta rawaito cewa mutane ba za su rabauta ba in sun jibintar da mata akan harkarsu. Ita abin da take tambaya, hadisin nan ya inganta ko bai inganta ba? Shi kuma za ka ba da amsa, an ce fahimus su'al, fahimus sa'il, fahimul waƙe, fahimul zaman, fahimul makan. Shi sa'il kashi uku ne: akwai mutaraddid, akwai inkari, akwai ɗalabi. In ka karanta ilimin fatawa, ɗalabi, inkari, mutaraddid. Shi yasa ake da usulubul Hakim. Wata ran zaka tambaye ni sai in baka amsar da ba ita ce ma tambayar ka ba. Wata ran zaka tambaye ni sai in baka amsar da tafi ƙarfin tambayar ka. Wata ran zaka tambaye ni sai in baka amsa daidai da tambayar ka. Wata zaka tambaye ni sai in baka ƙasa da tambayar ka. Yas'alunaka anil ahilla. Zahirin wannan tambaya, anil ahillati, menene muke ganin wata yake farawa jariri? Wannan matsala ce ta falaki. Sai Allah ya ce qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj. Kaga amsar da aka bayar ita ce ya kamata su su tambaya. Mawaqitu lin-nas wal Hajj ya fi damun ku, ba ilimin falaki ba. Sai malamai suka ce wannan shi ake kira usulubul Hakim. Wani ya ce ya Rasulullah, muna hawa jirgin ruwa, muna ɗiban ruwa kaɗan, in tawadda'ana bihi atishna, afa natawadda bima'il bahar? Ai kama kawai sai ya ce na'am ko a'a, sai ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Kaga ya amsa masa bi aksara daga tambayarsa. Wani ya ce wani aiki yafi? Annabi ya ce sallah akan lokaci. Wani ya ce wani aiki yafi? Ya ce ka bi iyayenka. Wani ya ce wani aiki yafi? Ya ce ne jihadi fi sabilillah. Sai malamai suka ce ba tambaya ce ta bambanta ba, kowa annabi ya kalle shi ya ga yaya yake sai ya bashi amsa daidai da shi. Sai ake ce akwai mutaraddid, akwai inkari, akwai ɗalabi a cikin masu tambaya. Sannan akwai fahawar su'al. Da aka danta sai na amsa tambayar da lazimin tambayar shine matsayin mata da aikin gwamnati da karatu da fita da sauransu.
Wanda ita ce kwanduwar tambayarta. Ita bata san ba ce mata zan wannan hadisi Abi Bakar ya rawaito shi, akwai shi a Bukhari, akwai shi a Muslim, akwai shi a Ibn Majah, akwai Abu Dauda, akwai ruwaya kaza, akwai ruwaya kaza. Asalin hadisin Nana Aisha ce ta jagoranci sahabbai domin a fito da haƙƙin Sayyidina Usman, sai wasu sahabbai suka ki shiga tawagarta. Shine dalilin da aka faɗa hadisin cewa manzo Allah ce ka a jagorantar da mace, saboda Dalhatu da Zubair suna cikin tawagar Nana Aisha. Sai Abi Bakar ce ba zai shiga cikin tawagar Nana Aisha ba saboda ya ji manzo Allah ya ce kaza kaza, ya faɗi wannan hadisi. To sannan wani hadisin akwai siha, akwai dilala, akwai kaza. Ita ba haƙƙinta ba ne wannan, haƙƙin malamai ne. Amma me mata suke so yanzu? Akwai abubuwa guda shida. Na farko, mata sun fi maza yawa a yankuna da yawa. Na biyu, duk mafi yawan manyan makarantu yanzu, duk mafi yawan manyan makarantu in ka je za ka ga a kowane college, a kowane school, za ka tarar mata sun fi maza yawa. Za ga mata sun fi maza yawa. Kaga wannan? Na uku, mata suna ta karatu a arewacin Najeriya, suna ta zama daraktoci ne a ɓangaren aiki, famanin sakatarori ne, a ɓangaren siyasa ana ba su ministoci, ana ba su kwamishinoni, ana ba su daraktoci, a makarantu ana ba su BC, ana ba su abin ɗin BC, a wasu ana ba su principal, ana ba su headmaster, ana ba su kaza. Suna ta riƙe makamai daban-daban daban-daban. Sannan kuma akwai masu shiga siyasa, akwai wanda ba sa shiga siyasa, akwai masu zaɓe, akwai waɗanda ba sa zaɓe. Shi sa da Malam Abubakar Gumi ce a shiga siyasa, a shiga aikin gwamnati, ai ba da ban ya san akwai kuskure a ciki ba, so yake a shiga a gyara kuskuren da yake ciki. Kuma in ba a shiga aikin 'yan sanda da soja da immigration duk da mara nan guda 24, idan musulmi suka ki shiga muka bawa waɗanda ba musulmi ba, sai an waye gari wata rana an turo maka bodyguard ɗinka da zai tsaya a kanka kirista ne da bindiga a hannunsa. Shi yasa Malam Abubakar Gumi ya mana hangen nesa lokacin ana gudu shiga aikin force, ya ce a shiga, saboda ya san nan gaba akwai abin da ya hango a ilimin da Allah ya bashi cewa idan musulmi ba su shiga ba za su yi nadama. Ya ce a shiga siyasa, ana gudun siyasa, ana kyamata, ana ga abubuwan da yake a marasa kyau a siyasa, ya ce duk da haka a shiga. Aka ce malam, in ana zaɓe ga musulmi ga kirista ana zaɓe, sai muka ga in mun tafi sallah za a jefa wa wancan ya ci, sai ce ku jinkirta sallah ku yi zaɓen. Wanda ake cewa malam ya ce siyasa ta fi sallah, aka yi ta masa sharri. Ya hango cewa in ba ku da shugabanci wata ran sai an hana ku sallar, masallacin ma sai an rushe, musulmin ma sai an kashe. Sai gashi da ramu mu je ko ina ba. Akwai yankunan da akwai masallatan da an daina sallah a ciki, akwai yankunan da mai sallah bai sai ya shiga ba, kuma shugabanci ne ya jawo. Akwai guraren da baka isa ka je ba. To irin waɗannan abubuwan ake hangowa sai a duba abin da ya kamata. Shugabancin nan sai malamai suka kasa shi biyu, suka ce akwai shugabanci na zartawa kamar shugaban ƙasa, kamar gwamna. Wannan irin waɗannan su wannan hadisi ne.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na jawabin Sheikh Aminu Daurawa akan shugabancin macen inda ya kare kansa. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.